Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau na zo ne da wani saƙo mai muhimmanci, wata garaɓasa mai muhimmanci. Ina kuke matasan mu 'yan Nijar? Wannan saƙon naku ne, wannan ko in ce wannan garaɓasar taku ce. In dai kai ɗan Nijar ne kuma matashi ne kai, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyon domin zai amfane ka ko kuma zai amfani wani naka insha Allah. Na zo muku da wata garaɓasa ta musamman matasan mu 'yan Nijar a duk inda kuke a duniya. Wannan saƙon naku ne. Ku tsaya ku saurare shi da kyau ɗaya bayan ɗaya, insha Allah zai muku bayani daki-daki na wannan garaɓasar da na zo. Amma kafin nan, ina so idan a YouTube kake kallo na, ka yi mana follow, ka yi mana subscribing, ka yi mana like, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi mana liking da share da comment. In a TikTok kake kallo na, ka yi mana following, ka yi liking, ka yi commenting, sannan kuma ka sharing saboda wasu 'yan uwa su gani su amfana. In a Facebook kake kallo wannan bidiyon nawa, haka zalika muna buƙatar ka yi muna abonnement, ka kuma yi muna comment da sharing da liking domin wasu 'yan uwa ma su amfana. Domin wannan dama ce ga dukkan matasan mu 'yan Nijar a duk inda suke. So muna so a tura wannan bidiyon ya je viral ta yadda matasan mu za su same shi, za su gan shi, su amfana insha Allah da wannan damar da wannan garaɓasar da muka zo musu da ita insha Allah. Ina matasan mu 'yan Nijar masu son karatun na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Ga duk matashin da yake son ya karatun na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, so ga dama ta samu. Wato kayan shi sun kintse, sun tsinke a gindin kaba, in ji Malam Bahaushe. Makarantar Flowdiary makaranta ce wadda aka buɗe ta da yaren Hausa, ake karantar da kwasa-kwasai wanda suka shahi ilimin zamani na na'ura mai ƙwaƙwalwa da ko in ce technology, wanda a yau da shi duniya take tinƙaho. Kowace irin sana'a kake yi a rayuwa yau, kana da buƙatar kwamfuta. Idan baka da buƙatar kwamfuta, kana buƙatar waya hannu a tare da kai. So kuma na san matasan masha Allahu yanzu a wannan zamanin da ake ciki da yawansu sun mallaki wayar hannu ta Android. To wannan dama ce gare ku matasan mu 'yan Nijar. Ita dai wannan makaranta ta Flowdiary makaranta ce wadda wani bawan Allah ya buɗe ta, ɗan Najeriya ne, wadda ni kaina da nake muku wannan maganar ɗalibi ne a cikin wannan makarantar. Kuma makaranta ce wadda take koyar da kwasa-kwasai sama da kwas guda 40, wanda dukkansu da yaren Hausa ake koyar da su. Dukkan kwasa-kwasai, duk abin da kake so ka karanta wanda shahi ɓangaren ilimin kwamfuta ko kasuwanci ko wani abu na rayuwa na sana'a dai a rayuwar duniya wanda za ka dogara da kanka. So wannan makarantar tana koyar da shi kuma da yaren Hausa, ba wai da Turanci ba, balantana ka ce ba ka jin Turanci. A'a, da yaren Hausa, yarenka na gida wanda kake yi, da shi ake karantar da kai wannan kwasa-kwasan. Wannan makarantar ta Flowdiary ta ba mu dama mu 'yan Nijar cewa tana so ta kawo mana ita mu ma Nijar domin amfanar matasanmu, domin su samu abin da za su dogaro da kansu, su samu abin da za su riƙe kanunsu insha Allah, har su riƙe wani nasu. Ina mai tabbatar muku duk wanda ya shiga wannan makarantar ya karatu a cikinta, idan ka karanta skill guda a cikinta, ka tsaya ka ƙware a kan shi, ka iya shi, to ina mai tabbatar maka za ka dogara da kanka, domin za ka samu yin ayyuka wanda za ka yi na dogaro da kanka, za ka samu abin da za ka ciyar da kanka, ka ciyar da wasu naka. Wanda idan Allah ya maka shan arziki ta dalilin wanda za ka yi arziki. Wanda a yau a duniya duk wasu manyan masu kuɗi na duniya, duk wani wanda za ka ji an ce babban mai kuɗi ne a duniya wanda suke faɗa a shi a cikin duniya yau, idan ka duba masu harkar technology ne, irin su Bill Gates, irin su Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook, irin su Elon Musk mai Starlink. So waɗannan duk in ka duba wanda suke harkokin technology ne, su ne suka zama mai masu kuɗi a duniya yau. So shi sa wannan makaranta ta ga cewa ya kamata a faɗaɗa wannan makarantar ta kai har jamhuriyar Nijar. Shine suka bani damar cewa suna da buƙatar mu sanar da matasan mu 'yan Nijar cewa ga makarantar, mu musu bayanin makarantar yadda take, domin su shigo wannan makarantar su yi karatu a cikinta da yaren Hausa, sannan kuma su samu ilimi ingantacce, sannan su samu abin da za su dogaro da kansu. Shi sa na zo muku da wannan albishir yau. Muna buƙatar matasan mu 'yan Nijar, matasan mu 'yan Nijar, ku yi ƙoƙari. Wannan makaranta kuma makaranta ce wadda ba wai zuwa za ka shiga aji balantana ka ce a'a kai baka Nijar ko kuma kana ina kana ina. A'a, makaranta ce wadda da wayarka ta Android za ka yi karatun. Da wayarka take hannunka da ita za ka yi wannan karatun. Makaranta ce wadda ake yin ta a online. In dai kana da waya a hannunka, to kana da damar za ka shiga wannan makarantar. So don haka ga duk mai buƙatar shiga wannan makarantar, zan ajiye lamba ta akan wannan bidiyo. Ya tuntuɓe ni akan wannan lamba tawa ta WhatsApp.
Insha Allah za mu mutum bayanin yadda zai yi shi shiga wannan makarantar da yardar Allah. Kuma ina mai tabbatar muku, duk wanda ya shiga wannan makarantar ba zai yi da na sani ba insha Allah, sai dai ya rinka farin ciki da alfahari insha Allah, da kuma jin daɗin cewa ya yi farin ciki da maraba da samun wani shiga wannan makarantar, kuma zai samu abin dogaro kan shi. Wanda na san matasan, masha Allah, 'yan Nijar matasa ne wanda suke da ƙoƙari, suwa da Allah ya musu ilimi da baiwa ta yadda za su kirkire kirkire wasu abubuwa ko sarrafa wasu abubuwa. To sai dai ba su san yadda za su yi ba ne, wasu ba su san yadda za su yi ba ne ba. Wasu suna buƙatar kawai a ɗan tashe su daga bacci ne, a kwatanta musu ga yadda za su yi su tashi su kama kansu. To ina mai tabbatar muku, idan kuka shiga wannan makarantar ta Flowdiary, za ku samu abin da kuke so da yardar Allah, kuma ba za ku ce kun yi da na sani shiga wannan makarantar ba insha Allah. Ina mai tabbatar muku da wannan. Dan haka, kamar yadda nace, zan ɗora muku lamba ta WhatsApp akan wannan bidiyon ga duk wanda yake da buƙatar shiga wannan makarantar ya min magana ta WhatsApp, kuma insha Allah za mu gaya mishi yadda za a bi daki daki har ya je ya shiga wannan makarantar, ya zaɓi kwas da duk ya ga dama yake so ya karanta, ya zaɓa ya karanta, insha Allah ya samu abin dogaro da kanshi. Dan haka matasan mu na Nijar, kar ku bari a bar ku a baya. Wannan dama ce da wannan makarantar ta kawo muna, kar mu bari a bar mu a baya. Kamar yadda na gaya muku, ni ɗalibi ne a cikin wannan makarantar, ina karanta kwasa-kwasai da dama a cikin ta, kuma alhamdulillahi abubuwa sannan a hankali muna ta fahimta abubuwa da yawa muna ta yi insha Allah. To ga duk wanda ke buƙatar shiga, hanya a ƙofa a buɗe take insha Allah. Wannan dama ce, garaɓasa ce wannan makarantar ta kawo muku matasan mu 'yan Nijar. Ta ce a tarar da matasan mu na Nijar, ana so wannan damar su ma kada ta wuce su insha Allah, domin amfani al'umma da matasan mu. Saboda matasa, masha Allah, Nijar Allah ya albarkace mu da matasa, matasa da yawa masu jini a jika, wanda kuma idan ka duba da yawa wasu za ga sun taɓa karatun ma sun bari, sun je neman kuɗi. Wasu ma za ga a wurin neman kuɗin ma suna da ƙoƙarin yin abubuwan sun ka shahi technology na yanar gizo, Facebook ne, TikTok ne, wani abu. To wannan makaranta za ta taimake ka akan ka yi karatu ka samu abin za ka rinka samun kuɗi a internet ɗin da kake yi, ko a TikTok ɗin ne, ko a mina na wanda za ka rinka samun kuɗaɗe suna shigo ka, ba kana ta ɓata mai ka a banza ba. Insha Allahu sai in na ji ku. Daga naku Hashim Yakubu Baban Tagwaye.